Wata mata Allah ya jarabce ta tana da kuɗi sosai, amma Allah ya jarabce ta 'ya'yanta ba sa ji, suna mata ɗauke ɗauke. Wata rana sai aka mata satan kuɗaɗe masu yawa. To sai ta ga an daɗe ana mata, idan ta ci gaba da haƙuri bata gane wanne ya mata satan nan ba, wata rana za a mata satan da zai iya karya ta. Saboda haka sai ta ce a nemo wata malami. Aka nemo shi, aka ce aka kawo shi. Ya kai malam, an mun sata, ina son ka nemo wanda ya satan nan. Shi kuma ya ce bai san manyan da zai bai iya duwa yana abubuwan ba, kawai dai ana tunanin ya iya ne, amma shi ƙaryan shi yake yi. Da aka kawo shi aka ce ka nemo wanda ya yi satan nan, sai ce a tattaro yaran gidan gaba ɗaya. Aka tattaro mata 'ya'yan gaba ɗaya, maza guda biyar. Ta ce a cikin ku, sai ya ce musu gaba ɗayansu su jeru, suka jeru. Sai ce a cikin kuwa ya ɗauki kuɗin nan? In ka san kai ne ka faɗa, saboda zan yi wani abu, idan na yi wannan abun duk wanda bai faɗa ba kuma shi ya yi, to zai haukace. Saboda haka tun kafin in yi ka faɗa. Dukansu suka yi shiru. Ya ɗauki kuɗi? Ba labari. Kowa ya yi shiru. Ya tambaya na uku, kowa ya yi shiru. Sai ce mahajiyan nan, to yanzu abin da za a yi shine ina son a siyo rago guda ɗaya. In an siyo rago, a siyo ice, tunda gidan manya ne ba a girki da ice. A siyo ice, a siyo kananzir, a siyo ashana, za a kunna wuta. Aka je aka siyo rago mai rai, aka kawo ice, aka kunna wuta. Da aka kunna wuta, ya ce a kawo mai dadduma. Aka kawo mai dadduma. Sai ya ce a sa ragon a ɗaure mai kafafun shi, a sa a gaban wutan. Aka kawo rago, aka ɗaure, aka sa a gaban wuta. Sai shimfiɗa tabarmar dadduman shi a gefen wutan. Ya ce zai yi sallah raka'a biyu. Idan ya yi sallah raka'a biyu ya roki Allah, wai ka ya roki Allah, in ya roki Allah ya gama, zai ce a sa wannan ragon da ran shi a cikin wutan nan. Ana sa wannan ragon da ran shi, to duk wanda ya ɗauki wannan kuɗin kawai za ga ya fita da gudu, ya haukace. Shikenan, ya riga ya haukace, kuma ba yanda za a dawo da shi. Ya ce to saboda haka yana ƙara ba su last warning, duk wanda ya ɗauka ya faɗa. Suka yi shiru, suna tsaye suna kallo. Da ya fara sallan shi, ya sallah raka'a biyu ya gama, ya ɗauko carbin shi ya ja yana ya gama abubuwan shi. Sai ya ce shi a lokacin tsoron da yake yi kar su ƙi wanda ya ɗauka ya ƙi faɗa har a ɗauka a jefa shi, hankalin shi to asirin shi ya tonu cewa bai iya komai ba. To duk yana wannan ne saboda ya tsoratar da su. Sai an ɗauko rago ya ce a jefa, za a jefa rago, sai ya ce tsaya, ina tausayin wanda ya ɗauki abun nan, ban so ya haukace. Ashe tausayin kanshi yake ji. Sai an ɗauko rago rigi-rigi za a jefa, sai malam ya ce a tsaya, in ka san kai ka ɗauka ka faɗa. To shi ashe wanda ya ɗauka shi ma ɗan ɗan duniya ne, jira yake ya tabbatar za a jefa ko ba za a jefa ba. Da ƙarshe dai ya ga dai yaron na wanda ya ɗauka bai faɗa ba, sai ce kawai a jefa, ya sadakar, duk abin ma da zai faru ya faru. Sai da aka ɗauko rago, wanda ya ɗauka babban ɗan ne yake ɗauke ɗauken, sai da ya tabbatar za a jefa, an kawo rago, kawai sai sunku ya fara ihu, dan Allah a taimaka mai, wallahi shi yake ɗauke ɗauken nan, shi ya ɗauke kuɗin. Kawai sai aka ce, sai malam hajiya ta ce, kai malam, aikin ka yayi kyau, ka iya aiki. Aka ce ka ɗauki rago.